وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وآجالها بقوله كن، واصطفى له الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، وشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu tauraron mu a wannan majalisi mai albarka, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba manta ba har yanzu dai muna nan a karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan, wanda ba mu manta ba a baya jiya mun tsaya a aya ta 74, a yau kuma za mu tashi a aya ta 75, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: afatatma'una an yu'minu lakum. Na gamma bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: afatatma'una, shin yanzu ya ku mu'minai kuna kwaɗayin an yu'minu lakum, bisa ga su wa'annan Yahudawa cewa wai za su yi imani da ku, domin kuna kwaɗayin su imani da ku? Domin a cikin su Yahudawa wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifuna. Akwai waɗanda suke jin maganar Allah a cikin Yahudawa, sai sun ji abin da Allah ya ce sai su je su canza shi bayan sun fahimce shi. Domin san cewa mutum ba zai canza abu ba har sai ya fahimci abin da ake nufi da shi. To sai sun fahimta ta sai su je su canza shi. Allah ya ce min ba'd ma aqalu, bayan sun fahimci ko mun ya alaƙa su kuma sun sani ba su sani ba ne, sun sani sai su canza shi abin da kuma ba kai ba. To wannan afa ta ɗuma una, wannan hamza alifin ɗin ta farko a laysat hamzatul istifham, ba hamza wacce ta istifham ba. Domin san cewa an ce a ana nufin cewa dan ne ba da amsa ne a kaza. To wannan ita ba ta istifham ba ne, na neman amsa ba. Ha inma hiya kuma nal inkar. To wannan tambaya ta kasance na hani ne ita. Allah ya nuna cewa abu ta dama una, yanzu ku ne kuna kwaɗayin an yi lakum cewa Yahudawa za su yi imani da ku. Ai kuma daina kwaɗayin cewa za su yi imani da ku, domin cewa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Nan ta inkar ce, Allah yana hana musulmai cewa kuma daina kwaɗayin wani za su yi imani.
Allah ya ce to a nan da Allah subhanahu wataala ya ce aka ta dun wannan, shin yanzu kuna faɗi da su ake a nan? To dai wasu malaman suka ce khitaban lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce ana yi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya Rasulullahi, ka daina kwaɗayin cewa waɗannan Yahudawa za su imani, kamar cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun san da cewa yana kwaɗayin musuluntar mutane. Mun cewa shi manzon Allah ko Yahudawa ne za su musulunta, sai su dinga cewa in wani abu ma ko cutar da manzon Allah za su, sai su dinga cewa ya kaza a je a faɗa ma Annabi Muhammadu. Za su iya su haɗa mishi wani abu da za su cutar da shi, amma sai su ce sun san ba zai zo ba, sai an ce mutum zai musulunta. Sai su je su ce to a je a faɗa ma Annabi Muhammadu, a ce cewa ga shi nan za su zo su musulunta. To in aka faɗa musu haka, to shi ne su kuma sai manzon Allah ya zo, tun da dai musulunta za su yi, sai ya zo. Daga nan in ma cutar da shi suke so su yi, sai Allah ba zai ba su nasara akan wani abu ba. Sai ko Allah ya sa manzon Allah ya kauce ma wannan abu da suke so su cutar da manzon Allah, ko kuma kawai ya juya tun da zai cutar da shi za su, sai suka ce za su musulunta tun da sun ga yana son mutum ya musulunta, sai su dinga haɗa shi da cewa za su musulunta. Shi kuma wani Allah sai ya zo tun da zai musulunta. To su ma sahabbai suka zama cewa suna kwaɗayin su ma ɗin mutum ya musulunta. Ko ya ne sai ka suna so su ga mutum ya musulunta, yadda manzon Allah yake yi shi ma ɗin suna kwaɗayin mutane su musulunta, to su ma ka sahabbai suka zama suna kwaɗayin mutum ya musulunta. To sai Allah ya ce wai shin yanzu aka taɓa ma'una ku sahabbai yanzu kuna kwaɗayin cewa Yahudawa ne za su yi imani da ku? To a nan ana yi ne da sahabbai, wasu suka ce ana yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ai wa qad kana fariqun minhum, a cikin su Yahudawa akwai mutanen da yasma'una kalaman lahi, suna masu jin maganar Allah. To a nan kalaman lahi an zo kira'a, malaman kira'a irin malam su malam Ahmadu shi da zo nan wurin wanda mu sai karanta da cewa kalimar lahi, ba irin yadda muka saba ba, cewa aka ta ɗuma una ayyukan lakum qad kana fariqun minhum yasma'una kalaman lahi yake cewa. Amma shi malam Ahmadu da ya zo nan sai ce kalimar lahi, ya ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalimallahi thumma yuharrifuna. Haka malam Ahmadu ya karanta da kalmar lahi, bi ma'ana jam'u kalmatin ne sai sa shi karanta a haka, in ji malam Ahmadu. To yasma'una da muka wuce cewa yasma'una kalaman lahi, to shi yasma'una nan an ce suna jin maganar Allah, to su wane suke jin maganar Allah? To abin da ake nufi wal muradu saba'una allazi tarahu Musa limiqatina ne ai. Mutane 70 ɗin da Annabi Musa ya ɗauke su ila miqatina bisa ga miqatin. Don mun san cewa lokacin da Allah ya umarci Annabi Musa da ya Musa, sai Annabi Musa ya zaɓi mutane 40 wanda ya amince musu, ya ga cewa su ne mutanen kirki kirkin. Domin mun san cewa su bani Isra'ila haka suke, Annabi Musa kawai haƙuri yake da su. Kafiran bani Isra'ila ya yi wannan, ya wannan, ya wannan. Haka Annabi Musa ya zaɓe su yana ganin su ne mutanen kirki, ya je da su. To bayan sun ji maganar Allah, Annabi Musa ya faɗa musu ga abin da Allah ya ce. Ha, dama aikin su ne su, sai suka je. Bayan sun dawo suna irin mutanen kirkin nan, sai suka ɓata maganar Allah. Ya ce Allah ya ce kaza, sai suka ce ga abin da Allah ya ce, suka yi ƙarya suka canza. Kan su mutanen banza kenan. Yana ganin suna mutanen kirkin ya tafi da su, sannan kuma ya dawo da su, sun zo sun ɓata aiki, sun yi ƙarya, sun ce ai ga abin da Allah ya ce. Kuma alhali ba shi Allah ya ce ba, kuma sun ce a shi Allah ya ce. Kafin bani Isra'ila kenan. To Annabi Musa kai haƙuri yake da su. To kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tara Musa qawmahu 70 rajulan limiqatina wa kallama rabbuhu. To shine mutane 70 ɗin da Annabi Musa ya ɗauke su bisa ga miƙatin. To su ne aka ce sami'u kalaman lahi. To amma a nan wurin da aka ce sami'u, Malam Suddi ya ce a'a, in an ce sami'u ana nufin cewa wuri da kunne da kunne suka ji, Shi ma ɗin ba direct suka ji daga Allah ba, Annabi Musa ne yake faɗa musu. In Allah suka nemi su ji sai ya ce to yanzu Allah ya ce mishi ga abu kaza da kaza, sai ya ce to Allah ya ce kaza. Shi fa ake nufi ba irin cewa ji na direct to direct ba, a'a, za su ji ta sanadiyan Annabi Musa in Allah ya faɗa mishi sai ce to ga wanda Allah ya ce. Haka zan kasance abin da ake nufi kenan. Wasu dalla bi qawli lahi, kuma ya kafa hujja malam ciki da faɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hatta yasma'a kalam Allah, a nan da Allah ya ce hatta yasma'a kalam Allah, mu ma'ana cewa har sai in sun ji maganar Allah ta hanyar Annabi Musa ga abin da Allah ya ce, sai Annabi Musa ya faɗa musu ga Allah ya ce kaza. Ta hanyar Annabi Musa ake magana ba da hanyar wai su ji ba. Domin cewa wannan jin maganar Allah ya kasance wata mu'jiza ce ta Annabi Musa. Kaga cewa in ya ji suka ji, to da shi da su ba bambanci kenan. Amma wani mu'jiza ne nashi. Domin ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fi fadl Musa alaihi salam, ya ce ya Musa inni istafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atatuka wa kun min ash-shakirin. Allah ce ya Musa, ya Annabi Musa, haƙiƙa na zaɓe ka bisa ga mutane da zance na. To saboda haka Annabi Musa, ka riƙi abin da na baka na annabta, kuma ka zama cewa daga cikin masu godiyan Allah. Ka maganar Allah ya kasance da Annabi Musa yake ji wani girma ne da mu'jiza ta shi. To in ya zama yana ji mutane suna ji, to da shi da su duka ba bambanci kenan, tun da ya ji sun ji. A zance zama cewa su ba za su iya ji ba sai ta hanyar Annabi Musa dole. Kuma ba da shi ma za su ji ba sai Annabi Musa ya faɗa musu ga abin da Allah ya ce. Kaga abin da ake nufi kenan in ji malam Siddiqi. To kuma shi Annabi Musa da bai taɓa jin maganar Allah ba, to da ya ji maganar Allah ya gane cewa wannan maganar Allah ne, har ya ce wa mutanensa cewa to wannan Allah yana cewa kaza, ta ya gane wannan? To istalaful ulama, an yi saɓanin malamai da ya ji maganar Allah ya gane cewa wannan maganar Allah ne. Wasu malaman suka ce ai abin da ya sa da Annabi Musa ya ji maganar Allah shine ai ya ji maganar la harfan wala sautan walaysa fi taqdi'i wala nafsin. Ya ji cewa magana ba harafi ba sauti, ko ba yankewar magana ko ba numfashi. Amma kai dole dole in dai makhluki ne, dole sai ka ji akwai harafi akwai sauti, kuma akwai yankewar magana akwai numfashi. Duk magana da za ka mutum ka san sai ka yi numfasa, ko ka kai ƙarshen magana sai ka yi numfashi. A gani in ma baka numfashi ba an kai ƙarshe sai ka yi. Kaga an sa kaga dai an samu bambanci. To sai tun da ya ji haka sai gane cewa wannan da ya magana to ba na makhluki ba ne, Allah ke magana. Sai faɗa mutane to Allah yana cewa ga shi gashi ta haka ya gano. Wasu malaman kuma suka ce ai ya ji maganar ne la min jihati, ya ji magana ba ta da jiha, ya ji magana ba ta nan ba, ba ta nan ba, ba ta nan ba, ba ta nan ba, ta nan kuma ba ta nan ba. Amma in dai mutum ne zai maka magana dole sai ka san jihar da yake magana. In ta nan mutum yake maka magana za ka san ta nan ne, in ta nan yake maka za ka san ta nan ne. Kana jin ƙarar sauti, kana jin ƙarar magana, to in a nan ake yi, ai an kana wannan za ka ji ƙarar ta fi ƙaruwa, ta fi ƙaruwa har ka je inda ake yi, kalma ƙarar ta fi burge ka. Amma kana ji ta nan, ka bi ta nan, to ka ga haka ta ne haka daina jin magana kenan. Ka gani, amma kai sai an samu jiha ko ta dama ko ta hagu ko ta gabas ko yamma ko kudu ko arewa, sai dai an ji ta ina za a ji wannan magana. Amma shi ji ba da magana ko yana jin ta ne, sai gane cewa to wannan magana ba na makhluki ba ne. Da a ce maganar makhluki ne, to da ba ka zai faru ba, da sai an ji ta jiha. In ji wasu malamai. Wasu malamai kuma suka ce ai saga da saduhu kulluhu wa sami'an, duka jikin Annabi Musa ya zama majiyai ne, ko ta ina yana ji. Shi ba ta kunne Ma sami abu wa kalam Allah. Mu'jizan shi ne kawai ta bayyana musu cewa wannan dai zancen da kaji maganan Allah ne. Domin cewa mun san cewa maganan Allah yana da cikin mu'jizan Annabi Musa. To tun da ya ji magana sai mu'jizan shi ta faɗa mishi to cewa wannan Allah ke magana. Wajen su malaman. Wasu malaman kuma suka ce ai admara fi nafsihi shay'un akhbarahu Allah bihi. Akwai wani abu a zuciyar shi da Annabi Musa ya ɓoye wannan abu bai faɗa ma kowa ba. Sai kuma Allah bayyana mai ba tare da ya nuna alama ba, ko bai faɗa ma kowa ba, kuma sai Allah ya sanar da shi. Domin san cewa kai mutum duk abin da za ka yi in dai baka nuna alama ba to ba wanda zai taɓa sani. Amma yanzu ka nuna alama ko a fuska to sai an gane cewa za a ce wannan wani abu ne yake yi. Ka zo ka ɗaure ka mushi da fuska, sai a ce to wannan ya kasance ƙila haushi yake ji ko an mishi wani abu ne, ko an ɓata mishi rai. Amma a ganka cikin fara'a da ya faɗa ma da yake za a ce to wannan yana jin daɗi. Ka gani. Amma ba ka yi wannan ba, ka zauna yadda kowa ya zauna. Kai ba murmushi ba, kai ba dariya ba, kai ba ɗaurewa ba, kai dai ga ka nan dai. To kaga wannan za a ce ba wanda zai sani. Ka gani. Amma shi Allah ya san abin da za ka yi. In ma kana so ne ka je wani gurin ya sani, in ma yunwa kake ji ya sani, in ma menene a zuciyarka ne baka faɗa masa ba Allah ya sani. To Annabi Musa ya san cewa ba wanda ya san abin nan sai dai Allah. Kuma sai ga da maganar da ya ji an bayyana mishi abin da ke zuciyar shi. Ce to wannan dai Allah subhanahu wataala ne. Duk da aka bayyana mishi abin da ke zuciyar shi, ce to Allah ne ke magana. Sai faɗa wa mutane shi ga abin da Allah ya ce. To a nan gurin duk wanda ka ɗauka ya yi, ba wanda zai ce maka a'a ƙarya ne. In ka ce Annabi Musa da ya ji maganar Allah dalilin da ya sa ya gane saboda cewa mu'jizan shi ne ta bayyana mishi cewa wannan maganar Allah ne. Ba wanda ya ce maka a ba ka wani ƙarya kake, ai jikin shi ne duka ya zama kunnuwa. A duk wanda mutum ya ce ba ka ƙaryata shi ba, kowanne mutum ya ce duk ya yi, tunda ai dama saɓanin malamai rahama ne. To kaga duk wanda ka faɗa ko wani wanda zai ce maka ko ba haka ba ko alƙarya ne, a kowanne ya yi. Sai dai in naka gaskiya ka iya kawo shi cewa an ce maka dalili shi ne jikin shi ya zama duka kunnuwa ne yana jin ko'ina. In ka ɗau cewa ai ya ji maganar ne ba harafi ba sauti kuma ba yankewa ba numfashi, duk wanda ka ɗauka duka ne. Allah ce to yasma'una kalaman Allah, suna jin maganar Allah, to in sun ji abin da Allah ya ce, Allah ce to sun mai harifuna, sai su canza abin da Allah ya ce sai ƙarya. Kaga shi Allah ga abin da ya ce, su ga abin da suka ce. Su canza maganar Allah ba, sun canza. Shi Allah ya ce ga abin da za a yi, su sun ce ga shi. Ka sun canza wa Allah magana, sun ji kuma sun ji sun sani, ba su sani ba ne amma sun ji suna canza, sun mai harifuna wajen kenan. To ƙala Suddi, malam Suddi ya ce ulama yahud yuhalluna al-harama wa yuharrimuna al-halal li ahwa'ihim wa ittiba'i sunnati aba'ihim as-su' wa ina قبل ما قالوا وبدلوا. وقال تعالى في التوراة يا أهباوي ويا أبناء رسلي، فغيروا وقالوا يا أهبائي ويا أبنائي. Cewa malam su ya ce da Allah ya ce sun mai harifuna, sannan sai su canza shi abinda Allah ya kasance ya faɗa. Buƙatar su malam su ya ce ulama'ul yahud yuhalluna al-halala wa yuharrimuna al-halal. Malaman Yahudawa shine shugabannin su kenan, sun kasance suna halasta haram. Haram ne Allah ya haramta shi sai su halasta shi. Kamar shan giya haramun ne Allah ya haramta, sai suka zo suka halasta, ai shan giya halasta ne. Kaga sun ƙarya sun halasta abin da Allah ya haramta. Kamar cin mushi Allah ya hana su, ya hana su. To amma su suna ci, in an yadda mushe za su ɗauka su fere su ci abinsu, kuma Allah ya hana su. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hurmat alaikum maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa uhilla bihi li ghayri llahi wa to Allah ya hana su maitata matacce mushe, an wallata mushe ko kuma suna da abu ko kaza haka nasu inda ta mutu ko kuma ne nasu ya mutu yanka shi za su feɗe su ci abinsu, kuma Allah ya hana.
Sai suka halasta a ce shi ma halarsu ne. Kawai a sun yi ƙarya kenan. Sun faɗa abin da Allah bai ce ba, sun halasta halal, sun halasta haram, haram kuma sun je sun halasta. Ga abin da Allah ya halasta sun haramta, abin da Allah ya haramta shi kuma sun halasta shi. To shi ne su mai haramta ne sai su canza abin da Allah ya ce. Domin cewa shugabannin su suke yin haka, tunda sun ga cewa su ne shugabanni, in sun ce a yi za a yi, in sun ce a bari za a bari, sai su ce to yanzu mun halasta kaza, sai kawai su mutane su bi, mun haramta kaza, sai mutanen kuma sai su yi, tunda suna ganin su ne shugabannin sun faɗa musu kuma sai su yi. Saboda son zuciyarsu, ba don komai suke yin haka ba, saboda cin son zuciyarsu ne da bin sunnan iyayensu, mummunan suna, domin da iyayen iyayen suke yi, kafiran bani Isra'ila ke da iyayen iyayensu suna canzawa. Allah ya ce kaza, to in Annabi Musa faɗa musu sai su zo su ce ai ga abin da Allah ya ce. To su ma sun ji abin da iyayensu suke yi, su ma sai kawai suka kama yi, suna masu canza duk littattafan. An ce kaza a littafi sai su canza. Kamar da Allah ya faɗa a cikin Attaura, ya ahbari wa ya abna'u rusuli. Ga wannan mana ya ba a Attaura fagan yau ko sai suka canza. Kawai sai suka ce ya ahbari wa ya abna'i, suka ce ai abin da Allah ya ce kenan. Kaga sun riƙe ga Allah cewa ai kenan, suka ce ya abna'i. Shi abin da ba haka Allah ya ce ya abna'u rusuli, ya ku ƴaƴan annabawa da na aiko. To sai su suka ce ai ƴaƴan Allah ne Allah ya ce. Har sun ɗauka mace Allah na ƴaƴa kenan. Sai kuma sai sun gama sai su nuna mutane stop. Gashi ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Su kuma tun da mutanen su ma ɗan aka haka ne, wasu su ce a yau mana wani kuma sai su ɗauke shi ai haka ne. Kaga ba ma a can lokacin ba kawai, har a wannan zamanin namu yanzu duk wanda yake ganin yana da ilimi ya fahimci abu da ya ƙarya ya canza, ya shiga cikin wa'annan aya. Domin cewa akwai mutum da zai iya zama yana neman wasu kuɗi, sai ya ce ya san yanzu zai haɗa wata ƙarya. Gila ya samu hanyar zai iya zuwa gurin sarki ne ko kuma gwamna, sai ya ce a yanzu ya zai yana so ya samu wani kuɗi, ya san in ya je zai iya zai mishi wani kirari da zai samu kuɗi, sai ya je sun shi ce ai ƙala Allahu ƙala Rasul, ai wannan mulkin da kake Allah ya ce akan gaskiyar mulki kake. Kawai ina ji Allah ya ce haka, wa ya faɗa mishi? Shi kuma mai mulki ko kuma gwamna ya ji an yabe shi, a sai ya bashi wasu kuɗaɗe, ba ya samu abin da yake so ba, ya samu sai tafi abin shi, an mishi daɗin baki, ƙala Allahu ƙala Rasul, an bashi abin da zai samu ya tafi abinsa. To kaga wanda yi wani abu shi ma fa shiga cikin wannan aya wanda Allah ya ce sun mai hargi tuna ku canza abin da Allah ya ce min ba da ma bayan sun fahimce shi. Shi ma sai da ya fahimta cewa kai ga fa abin da ake nufi, amma kawai sai kirkira ƙarya a wurin shi ko kunyan yi baya ji. A waɗannan to su ma ɗin ba a wancan lokacin ba ne kawai ba. Domin cewa in kama wani Allah ƙarya kana ganin cewa ya kai ka gama a kawo shi ba ka samu abin da kake so. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ka zama alayhi muta'ammidan fallata mawwa maqalu minan nar. Kaga ya dama kanshi kai ya ga ya huta. Dan Allah ce duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya san da cewa ga abu fa ya ƙirƙiro ƙarya shi ko kunya cewa. Manzon Allah ya ce in dai da gangan ka mun ƙarya ai in na ce kaza kuma ƙarya ne, to kalawa masaukin ka fa a cikin wutar jahannama. In ka je ma ka san cewa wutar jahannama zaɓen inda za ka zauna za ka je kan ma ka tunanin aljanna a wutar jahannama zaɓen masaukin ka a kawai. Ana Allah subhanahu wa ta'ala a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to duk wanda yake wannan kawai zaɓen masaukin shi a wutar jahannama. Haka ba ne, amma an kuma ka je kai ƙarya to wuta ne kuma masaukin ka, za ka zaɓa inda za ka zauna ne a wuta. To kwanda ka kama bakin ka ko me kake so ka samu, faɗa gaskiya, faɗa gaskiya kawai, kar ka jira cewa kai gaskiya in ka faɗa abin da kake so ƙila ma in kun baka zama sarkin ba zai iya cewa ka fita kawai ka zo to da baka yi shi ba, to sai ka je kai ƙarya kuma ka koma ɗan wuta, za ka yadda aka da wanda ma ka rasa kuɗin akan dai ka shiga cikin wuta. Kaga wanda ka bar shi kawai kan ma ka yi ka faɗa gaskiya ka kawai.
Su sun san kawai me za su yi, sai su je sun fahimci abin da Allah yake magana. Allah yana nufin kaza da kaza, sai su canza su ai ga abin da Allah ya ce. Sun faɗa ne haka kuma suna yin haka ne bayan sai sun fahimci abin da Allah yake magana, sai su canza. Allah ya wani alamun su kuma sun sani, ba mu sani ba ne ko kuskure haka, sun sani da gangan za su yi su canza, sun sani da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Allah ya ce su Yahudawa Allah
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'duhum ila ba'd qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza laqul ladina amanu, nan Allah ya juya kan munafukai ne kuma. Allah ya ce su munafukai wa idza laqul ladina amanu, in munafukai suka gamu da waɗanda suka yi imani, qalu amanna, sai ce an yi imani, an yi imani. Kawai su amanna amanna suke cewa in dai munafukai ne. Amma su mu'minai asalin mu'minan ba sa yawan cewa amanna. Amma su waɗannan munafukai sun san da cewa aikin da suke yi za a iya cewa ba su imani, sai sa suke yawan cewa amanna amanna kawai. Allah ya ce to wa idza laqul ladina, wannan aya ita kanta tana da dalilin sauka da yawa, an yi saɓanin malamai akan dalilin saukar ta, wasu su ce ta sauka saboda kaza, wasu su ce saboda kaza, wasu su ce saboda kaza, an yi saɓani da yawa. Wasu malaman suka ce dalili na farko na saukan wannan aya shine an karɓo daga Mujahid, قام النبي صلى الله عليه وسلم يوم قريظة فقال يا إخوان القردة ويا عبدة الطاغوت، قالوا من أخبر محمد بهذا؟ Cewa akwai wata rana an wato daga Malam Mujahid ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ranar da aka yi yaƙin Banu Quraiza. To a ranar da aka yi yaƙin Banu Quraiza sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta wannan wurin, sai ya ce ma Yahudawan wurin, ya ku ƴan uwan birai, ya ku ƴan uwan aladu, ya ku masu bautan gumakai. Tun da manzon Allah ya ce haka, ƙaru sai suka ce, kai mai abu Muhammadu da haza, ka ji shi dai yana cewa mu ƴan uwan birai, mu ƴan uwan aladu, mu masu bautan gumakai, wa faɗa mishi? Su sun san cewa dai ba wanda ya san da haka, sun san ba wanda ya sani. To amma shi ya wannan annabin naku ya sani, har yana ma kiran ku ya sani. Sai suka juya suka kalli nan, suka kalli nan, suka ga ahe akwai mutanen nawa munafukai ahe suna ciki. Sai suka ce a'a, ku ne kuka zo kuna faɗa mishi daga abin da Allah ya sanar da ku, a tuhaddisu nahu bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Dama kuna zuwa kuna faɗa musu abin da Allah ya sanar da ku ne don su kafa hujja gurin Ubangiji. Ne su suke faɗa munafukai suna zaton cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da abun da suka kasance suke da shi ba. Sun mai da cewa sai dai in munafukai sun faɗa mishi, ai shi wai bai sani ba, kuma da manzon Allah bai sani ba, sun cewa shi manzon Allah ya sani ba. Ai shi manzon Allah basirun da sirrin gaibi ne kabla kiyami. Allah yana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun da ke fake, abun da ma ba a yi shi ba, amma Allah zai sanar da manzon Allah. Kamar manzon Allah kenan, Allah zai sanar da shi sirrin tun kafin abun ma ya kasance, cewa abu kaza da kaza zai faru. In kuma ya je Allah sai ya sanar da shi akan wannan abu aka shirya ai kaza da kaza za a yi shi, Allah zai sanar da shi kabla kiyami kafin ma abun ya kasance. Allah Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya faɗa haka. To saboda haka manzon Allah ya kasance shi masani ne da abin da yake ɓoye. To saboda haka duk abin da za su san cewa manzon Allah ya sani, ba abin da za su koyi. Ya aiki wa ba abin da za su san cewa sai dai munafukai za su faɗa. To shi manzon Allah Allah ya sanar da shi. Ko munafukai ba su faɗa ba, ko sun faɗa manzon Allah ya sani. Sai suka ce munafukai, dama ku ne kuke faɗa mishi daga abin da Allah ya sanar da mu. Da suka ce atu haddisuna bima fatahallahu alaikum li yuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqiluna. Nan suna musu yana nasiha ne wai su daina faɗa wa mu'minai abin da Allah ya sanar da su. Za su je suna kafa hujja a gaban Ubangiji, su dinga cewa ai gashi ga abin da Allah ya ce, sai sun je suna kafa hujja a gaban Ubangiji. In ji suke faɗa musu su daina faɗa. To dalili na farko kenan. Dalili na biyu kuma na mu ci an yi saɓanin malamai. Dalili na biyu in ji wasu malaman suka ce kama za a fi jami'il ahkamil Qur'an ibn al-Qutani, bayan da ya zo a cikin littafin jami'il ahkamil Qur'an na Imam Qurtubi, ya ce abin da ya sa wannan aya ta sauka shine ma hadasa baina Sayyidina Ali wa Banu Qurayza. Ya ce dalilin sauka wannan aya shine abin da ya faru da Sayyidina Ali da Banu Qurayza. Bayan an dawo yaƙin Banu Qurayza, sai Sayyidina Ali zai wuce, sai ya yi wannan Yahudawa suke zuwa zai wuce ne, dama akwai inda Yahudawa suke zama gidan Yahudawa, su zai wuce ta gurin, sai ya ji mutanen suna ta faɗar maganganu marasa daɗi akan manzon Allah. A to kuma yana cikin tafiya sai ya ga manzon Allah kan zai wuce, ana faɗin maganganu masu banza a kan manzon Allah, kuma ya kare manzon Allah ya wuce. A sai ce ai ya Rasulullah, da kawai kayanka ka ba sai ka ba hanya ka wuce. To wa'annan mutanen inda suke wani wani nan hanyar su suna ta faɗan maganganun banza a kan kayan Rasulullah, ka wuce ta gurin ko ya Rasulullah ka haka ba. Tun ma sai na Ali bai faɗa manzon Allah abinda suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashi an nuna ka da mutu shakki ne ko ina zargin, ina tunanin ila ka ji wani munanan magana da suke faɗa ne a kaina. Sai na Ali ga to shi tun kafin faɗa manzon Allah ma ya ga manzon Allah shi ya sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi law ra'awni lakafu an zalika, da a ce zan je gurin su ji su gani da za su shiru ko ya kama bakin shi ba su magana ba. Sai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kowa ya tsaye, kowa ya shiru. Ha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an qattumul ahada ya ikhwani al-qiradati wal khanazir akhadhakum Allah wa anzala lakum al-qibrata. Manzon Allah ya ce shin kun warware alƙawari ne ya ku ƴan uwan birai da ƴan uwan aladu? Eh, sai suka yi mamaki, kai ya manzon Allah ya gane cewa su ƴan uwan birrai ne, su ƴan uwan aladu ne? Wa ya faɗa mishi? Suka ce man aka maka da haka, kai wa ya faɗa maka cewa wai mu ne? Su sai suka yi mamaki, wai suka zata cewa munafukai ne. Sai suka ce kai, ma ka ta hadal khabar illa min indana, labarin.
Ne kawai. Domin su munafukai na lokacin sun zo sun musulunta ne gurin manzon Allah don su kuɓuta ka a yaƙe su. To tun da sun musulunta sun ga cewa ba za a yaƙe su, sun zo su yaƙi kafirai, sai kuma suka samu hanyar zama ba sa zuwa yaƙi. Duk in za a je yaƙi sai su dinga oyo ƙafana, oyo ƙafana, sun sai dinga sai sun gama cewa wallahi ya Rasulullahi ya kamata ya ɗaga kafiran gari kaza, sai manzon Allah ya ce ai za a je a yaƙe su. Ya ce ya Rasulullahi ƙarfe na, manzon Allah ya ce ƙarfe kaza. Wuri kaza, eh, na za a bi manzon Allah in ya ce gabas za a kuma ma sun tunda sun san sun tambaya. Ya ce to sai da safe koma wurin kafirai. Garin da aka ce in wani garin ne can mai nisa munafunci kawai. Sai sun tashi ta gasa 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 sun je can garin. Ga shi fa za a zuwa da ku gobe ƙarfe kaza. In an zo muku an ce za a tsaya a guri kaza, za su juya ta haka ko kuma sai ku shiga wasu ko ta baya. Ku duk zai ne kuka zaɓa sai su ce a yi dami kaza. Sai su je su yi ƙarya. Sai su koma gurin manzon Allah. Ya Rasulullahi, kawai mu dai mun ji labarin ya an ce gari kaza sun ji labarin cewa wai za su zo su yaƙe su ma sun wai sun ji labarin wai za ku zo mu yaƙe su, ga wai ka za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. A za su yi kaza, za su yi kaza. Sai manzon Allah ce to ni kuma zan yi kaza. Sai su ƙara koma su ce ai ga abin da aka ce, su ƙara jin waɗannan su kawo manzon Allah, haka suke can ba sa can ba sa nan ba sa can ba sa nan. To suna yin haka manzon Allah ya gane su. Ha, manzon Allah ya magance su. Suna ƙarya munafunci. Sai sun gama abin da za su yi. Manzon Allah ya ce gobe za a je wuri kaza. Za a yi sabbal sai wuri kaza. Sai sun ɗau hanya su haɗe sun yi straight sabbal hanyar nan. Su je su faɗa wa mutanen garin gobe za a zo a yaƙe su, za a yi kaza. Su ko suna zuwa suka faɗa musu. Suka dawo ga abin da suka ce, sai manzon Allah ya ce to ba ya ba su wani amsa, shi kenan maganar shi. Haka manzon Allah ya riƙe faɗa musu kawai. Sai gobe da safe sun fito sun yaka da dokunan su. Sun je sun kawo wani sai manzon Allah ya ce to abu nan. Ta kaga manzon Allah ya maganin su. Tunda sun ce manzon Allah ya ce musu nan za a bi. Sun je sun kai musu munafunci ai za a zo a yaƙe ku gobe nan. Su kuma sai manzon Allah da safe kowa ya shirya nan za a kuma manzon Allah ya ce to yanzu nan za a bi. Kaga sun zaka cewa yanzu a gaban manzon Allah ba za su ce za su ɗauki hanya kudu su su je su faɗa bayan nan za a zo a yaƙe ku yanzu manzon Allah yana ganin su yana gudu. Kaga suna bin hanya haka. Haka nan za a bi. Wasu kuma sai mutum yana kai ko sai sauko a kudu sai kamar ya faɗi Allah ya kafa na ta kare, Allah ya kafa na tana mun zafi, wallahi kafa na ne kafa shi nan. Sai manzon Allah ya ba wa jiki ya Rasulullahi ka san ina da uzuri, kafa na kafa na wallahi. An faɗi ji akan doki wannan ya ce ai kafan shi ta murɗe, wannan ya ce wannan, wannan ya ce ma kan shi na mishi ciwo. Ya Rasulullahi kamar uzuri, manzon Allah ya ƙyale su. Yana ƙyale su haka sai an ci ganima. Wasu kuma suka ga ba a ci ganima ba sai su dinga faɗa wa musulmai. Kamar ce muku ba, ga shi nan sun je dama mun ce wani ya zo na ya nuna wai ai shi zai bi, to ga shi nan an je an yi yanka shi, wannan ya ji ciwo a nan, wannan ya ji ciwo a nan. Amma wasu in an samu ganima sai ga suna zuwa ya Rasulullahi ka san da ina lafiya da na je ko? Wani ce in ya Rasulullahi ka san da ina lafiya da na je ko? Manzon Allah ya ce kuma haka ne. Haka suka ƙarfe suke sun sha cewa manzon Allah bai san su ba ne. Suna san cewa ai ko manzon Allah bai zama ba ne nan ba. Manzon Allah duk ya san munafukan ma. Munafukan da ma suke zuwa suke munafunci manzon Allah gama sanin su. Kawai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗa cewa wa'annan gashi gashi. Kuma duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tas ya san su. To su ake magana. To sai Allah ya saukar da wannan aya. Saboda haka shi munafiki baya can baya can, kuma har yanzu akwai su. Ba kawai can lokacin ba ne akwai munafukai ba. Har yanzu akwai mutumin da zai dinga munafuntar ka. Za ga duk wanda ke zuzzuga ka akan abu, maƙiyin ka ne, munafiki ne. Kamar ka ce mutum zai zo ka ce wani maƙiyin zai zo ya je ya ce maka ka san mene wani ya ce zai maka kaza. Shi kuma zai labarin da suka ce sai ya je ya faɗa ma mutum. Wani ya ce wallahi gobe za su zo su yaƙe ku. Ya ce wallahi zai maka rashin mutunci ya kuka suke gaisa. Ya ce ni kuma zan sa sojoji su zo su kama mai shi. Ya je ya ce wani ya ce a kaza ya ce ni zan ce kaza. Sai ce ta to wallahi kar ka mishi da Nan ya ce ni ne nan sai gobe da safe ya ce za mu je kotu, zan kai shi kotu. Na yana tsoron a haɗa da shi, sai ce wallahi ban da lafiya, wallahi ina da uzuri. Kaga yadda wa'yancan za su ke, wani ya ce kafan tana mai ciwo, wani ya ce hannun shi ya walle, wani ya ce wannan. To wani fara ce maka baya jin daɗi, ba zai ɗan je kotun ba, yana cewa ka je in an ce wa asibitin ka faɗe ni, amma ni gaskiya ba na jin daɗi. Kaga zai ta ririta ka, wallahi ka gami da mutunci, haka zai ta ririta ka. Da shi zafi ya faɗa ma wancan, shi ma ɗin wallahi ka ƙara wannan, yana ci ka ƙara wannan, wannan ka ƙara wannan. A ƙarshe sai haɗa faɗa, munafiki kenan. Dama Allah ya ce mutabzahina baina zalika la ilaha illa la ilaha illa. Gaskiya kai ce baya can baya can, shi yana an tsakatsaki ne. La ilaha illa la ilaha illa, baya yan nan gidan, baya nan gidan, shi fuska biyu ne, ya je can ya faɗa musu, ya je can ya faɗa musu. Haka munafiki ce wanda ya tsaya a gida ɗaya kun fuska ɗaya, wannan ɗin nan ɗin, wannan ɗin nan ɗin kawai a'a, amma ai shi ya je can ya je can. Haka munafiki ce kuma duk inda yake ba a yarda da shi. Ɗan nan ɗin da yake kawo musu munafunci ba su yarda da shi. Ɗan nan ɗin da yake kawo ma ba wanda ake yarda da shi. In sun ji wa'annan sun ba su labari sai su ce munafukan cikin mu ne suke kawo mana labari. Su ma ɗan nan sun za su ce munafukan cikin mu ne suke kawo. Ko uwa ba ya yarda da munafukai. Ko a ina kaje a dinga ce ai munafukan da suke nan ne suke yin kaza, su ne nan, ba a yarda da shi da munafiki. To sai suka ce wai shin ku munafukan nan kuna zuwa kuna faɗa wa cewa shi wannan annabin ma fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya buɗe ne a gare ku, liyu ma fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya sanar da ku a cikin magana, abin da Allah ya sanar da su, to wai shin kuna zuwa kuna faɗa wa su musulmai ne? Domin cewa buƙatar munafiquna yuhaddithuna al-muslimin min al-azab bima azaba bihi aba'uhum. Su munafikai sun zama cewa suna ba musulmai labarin abin da Allah ya azabtar da iyayensu da shi. Allah ya iyayensu kaza, sun saba ma Allah rana kaza da kaza da kaza, sun yi wata kaza, kuma haka manzon Allah yana musu azaba. Su zuwa yanzu sai su dinga kawo musu munafunci, su munafukai ke. To ai shi ne ma fata Allah alaikum, da abin da Allah ya buɗe ya sanar da su, sai su dinga faɗa wa musulmai su munafukai. To a nan ayar da muka wuce cewa wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum. To khala ɗin nan asalin dai khala, khalawa ake nufi, khalawa ne asalin kalmar. Amma dalilin da aka ce ba a ce khalawa ba a nan, qubbidat wawu alif, zuwan alifin ɗin nan, la ɗin nan ta na alifin, sai ya sa aka cire wannan wawu ɗin, sai aka sa kai alifin. Wa idza khala ba'duhum ila ba'd qalu atuhaddithuna bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala ta'qilun. To liyuhajjukum da suka ce liyuhajjukum, ana nufin cewa don su kafa hujja a gurin Ubangijinku da abin da kuke kuka faɗa. Don mun san cewa duk abin da ka faɗa to shi aka sa maka hujja da shi. Ka je ka ce kai kaza da kaza da kaza abin da ya faru kenan, kai ba abin da ka ce. To ka ga in ka faɗa cewa kaza, to ko an je ranar alƙiyama da shi aka hujja. Ka gani ko kotu ne ka ce ai wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, aka je kotu aka ce kai ka ce kaza, in ka ce a ce ka tuna kai fa ka ce kaza da kaza da kaza da kaza, sai ka hujja da maganar ka. To ka gani su ma ɗin sai Yahudawa suna tsoron alƙiyama ta yi a dinga cewa wai ku kun imani da annabin da kuka aiko shi na ƙarshen zamani, don kar su ce a mu ba ma san shi ba, oh ba san shi ba. To sai suke faɗa wa mutanensu cewa ya kamata ku daina, suke ce munafukai ku daina faɗa ma wannan annabin da abin da Allah ya sanar da ku. Domin cewa abin da Allah ya buɗe muku ya sanar da ku, ku daina faɗa. In kuna faɗa, Allah in kuna faɗa za su kafa hujja cewa ku fa da kanku kuke cewa kaza da kaza, amma za su yi ƙaryata. Domin cewa kila aka ce alma'ana, ma'ana shine biyu ayyuku nan su aibata ku kuke so su dinga cewa a ƙarya kuke A yaƙi su suna zuwa. Masu munafukai aka ce a yaƙi, hankalin su tashi yake yi. Akwai munafukan da suke zama suna kawo wani ƙarfin uzuri, akwai waɗanda kuma sukan ji wani lokacin haka. Kuma an sun je ba gaba da gaba suke yi ba, sai su baya da zuke su haka tsif ya a baya. Sai sun ɗan ga ɗan tsoho wanda ba ƙarfi ko sun gan shi bai da wuƙa ɗan tsohon sai su kashe shi. An yi gani kai wai shi ila wani mutum ne za su kashe ɗan tsoho ba ƙarfi sai a sun yi ka gaba da ƙarfi gaba ne. Amma su kuma waɗanda asalin mu'minan ne su ne suke gaba da gaba da masu ƙarfin ma ake kafawa. Amma su munafukai bayan suke in ma suka gawa kan takobi suka kashe ka su zo nan suna da ƙarfi. To ka gani su ne suke yi to a yaƙin sai an kawo gani masu su dinga ka sun ga sha aiki. Idan an wani mutum ayi da kashe idan nan sun je aiki na yi kila ma ɗan tsoho suka kashe ko ƙwara ɗaya ko mutane biyu sai sun dinga nuna cewa ai sun yi yaƙi. Ka gani ba irin mu'minai ba ne cikakkun mu'minai wanda ko su wane ne cikakkun ma ƙarfafan kafukan suna gamsuwa da su wa'anda in manzon Allah ya ajiye su a nan ba sa mutuwa. Ko ruwan kibiya ake ba su tashi a nan ba sai dai a ta gamsuwa in dai manzon Allah ya ajiye su sai dai a kawo. To irin su ake magana ba irin munafukai ba waɗanda su suke tsayawa a baya. To su ana ake magana. To sai aka ce to kuna so ne su aibata ku su dinga ku fa da kanku kuke cewa kaza. Suka ce ai abin da ake magana ne wa hajjuku sai sun je suna kafa hujja da maganar ku. Sun ce ai kun gani a littafin ai an wannan a littafin mu akwai kaza, ai an wannan a littafin mu akwai kaza, ai an wannan a littafin akwai kaza. To kuna bayyana musu za su kafa hujja a littafi su ce ai kuma kun gani a littafi, sai sun je sun kafa hujja da shi. Wani kuma suka ce ai li hajjukum alma'ana li hajju alaikum bi qawlikum, za su kafa hujja ne da faɗan ku da magana. Kun ce kaza sai su ce in kun ce ƙarya ne ku babu, za su ce a'a a littafin ku fa akwai, tun da ku kuka faɗa mana akwai. To suka ce abin da za su kafa hujja shi kenan. Amma ko in ba ku haka ba ba za su kafa hujja ba a gurin Ubangiji. Wakil aka ce almana ma'ana shi ne ma'ana aka ce anna rajulan min al-yahud yaqul lil muslimina tamassak bi din Muhammad fa innahu nabiyyu haqq, tamassak bi din Muhammad fa innahu nabiyyu haqq. Sai ya dinga cewa mu'minai ku yi riko da addinin Annabi Muhammad, ku yi riko da addinin nan ba annabin fa shari'a ne, annan shari'a ta gaske ce, shi kuma baya imani ba. Yanzu da za a kiyama a ce ya imani ya ce a shi bai ma san da haka ba, za ka hujja ne a ce a ƙarya kake ka faɗa da kanka. To saboda haka a nan za mu dakata, lokaci ya yi halinsa, a nan za mu sa burki. Fatan Allah ya saka mu iyayen da alkhairi, Allah ya saka wa malaman da alkhairi, Allah ka zo da ƙasar.
Afuwan alagafta malam, kamar yadda masu sauraro suke sauraro a daidai lokacin da ake kaddamar da karatu, ga wani saƙo da muka karɓa yanzu cewa ka yi bayani akan munafukai munafukai kuma ka ce har yanzu akwai su. To wai shin wani sakamako Allah zai musu ranar tashin alkiyama? Na'am.
To su sakamakon da dai waɗannan munafukai Allah subhanahu wa ta'ala zai musu da aikin da suke su aikata. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa su a wutar jahannama, kuma su wutan su ma can ƙasan ƙasan wuta ne. Domin Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To kaga munafurcin kenan tun ƙasan ƙasan wuta. Kaga da ba shi ba da za a musu haka, za a musu ba. Akwai wanda ma ƙarya zai ƙaga ga abin da wani ce ya ƙaga da ƙarya, kuma bayan Allah ya hana, nan ya hana, kuma ka je ka haɗa da ƙaryan ga kuma wannan wanda ka ce da Allah ya saka can ƙasan ƙasan wuta sakamakon duk wanda ke munafurci kenan. Na.
Allah ya saka addu'a.
Fatiha da salatul fati.
Akan